Barka da zuwa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma Shagiri Girbo ya bayyana wani taimako da wani bawan Allah ya masa na ₦10, duba da yadda ya ce yana cikin wani yanayi a taimaka masa saboda akwai mata da yawa a wajen shi. Duba da irin yadda ya ga Shagiri Girbo yana cikin wani hali, ya kirawo shi ya ce tura masa namba account namba, sai ya ga ɗilim ya fara murna ya samu ₦100,000. Yayin da ya gama holewar murnarsa zagaya domin cire wannan kuɗi, sai aka ankare da shin nawa ne ma a cikin akawun ɗin. Yayin da Shagiri Girbo ce babu ko sisi a ciki, domin ya kwashe kuɗin tun kafin bikinsa. Bayan bikinsa ma da ya je baya sanin adadin abin da ke ciki, iba yake, sai dai kawai kati ya rinka zuro masa da wasu fararen takardu da aka karanta aka sanar da shi cewa kuɗin da ke ciki ya ƙare. To Shagiri Girbo ya yaba wa wannan mutumi da ya tura masa da tallafin ₦10, duba da yadda ya ce yana cikin wani yanayi na azumi kuma da wani yanayi na cikin gari. Shagiri Girbo dai ya ce yana roƙon wanda ya tura masa wannan ₦10 domin tallafawa a cikin watan Ramadan, yana ƙoƙarin ya gaya masa inda yake domin ya zo ya yaba masa kuma ya gode masa a bisa wannan tagomashi da ya samu. Tun farko dai ya yi kirarin cewa ₦100,000 ce, don ya fara jinsa fiye da wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya saboda wannan kuɗi da ya gani ɗorom a cikin wayarsa. Shagiri Girbo dai ƙarshe dai ya so ya katobara yayin da yake ta ƙoƙarin ganin sunan wanda ya turo wannan kuɗi domin sarfafa masa wani zazzafan